Nasara, nasara, nasara abar nema. Nasara, nasara, nasara abar nema. Nasara, nasara, nasara. Nasara, nasara, nasara abar nema.
Wannan ɗaya daga cikin abokaina ne, sunansa Faruk, amma muna kiransa Daras. Bai iya ganin mace bai tanka ta ba. Duk da haka ba shi da tsayayyar budurwa. Zuciyarsa ta cika da burin samun kyakkyawar mace. Wannan ma abokina ne mai suna Isa, amma muna kiransa Hantsi leƙa gidan kowa. Ya girme mu da shekaru, amma kallon kansa yake kamar mun girme shi.
Yawwa, kusa kusa. Na samu mana wata mafita wadda dukkaninmu za mu yi kuɗi. Wani mutumi ne muka haɗu da shi a dandalin sada zumunta. Ya kuma tabbatar min da cewa za mu mallaki kuɗi masu yawa. Zai sayar mana da kwansu ɗinsa a kan naira 500,000. Nan da ƙarshen shekara mu kuma za mu sai da shi naira miliyan 500.
Sunansa Musa, amma Sarewa muke kiran shi. Ya fi kowa kawo shawara a cikinmu, amma bai taɓa kawo shawarar da ta ɓulle ba.
Ina maka magana kana tafiya, wai me ka ɗauke ni ne? Ina maka magana kana tafiya? Saboda ka maida ni wanda ban san me nake, in ba za ka iya aure na ba ka bar ni in tafi gidanmu mana. Ina maka magana kana tafiya. Wallahi ba zai yiwu, ba zai yiwu a ce.
In ban da iskanci da wulakanci, ki duba wannan dattijo, ki fito bakin titi kina masa wulakanci, mahaifinki akan ankon banza ankon wofi. Ke!
Wannan matata da ba 'yata ba ne. Wani irin mahaukaci ne wannan? Matata ne wannan.
Sunansa Umaru, muna kiransa da Bigi. Shi kuma haka yake, faɗi ba a tambaye ka ba, shiga shara ba shanu duk halinsa ne. A zahirance mutane kala biyu ne a duniya, masu nasara da marasa nasara. Sunana Khalid, amma wasu na kirana da na mama.
Saboda tsananin ƙaunar da mahaifiyata ke min. Gashi ni ne auta a gidanmu. Labarinmu akwai sarƙaƙiya a cikinsa. Ban haushi, ban tausayi, ban dariya da kuma takaici.
Ba ki gane ta ba ko? Ai kanwar Sarewa ce, Sarewa nawa.
Kana kallon tsabin ido na kana ƙara gaya min ƙanwar Sarewa ce. Dama Sarewa yana da ƙanwa ne? Wallahi da ta bari na same ku kai da ita, da na yi mata tsinannen duka.
To ke dai wa ma zai gaya miki to wannan budurwa ta ce ko wani abu? Ai ba ma wani abu mai kama da soyayya a wannan maganar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sarewa, ai dai kana da kanwa ko?
A dakata, dakata, dakata. A ban yadda ba. Ai da kai da shi bakin kuɗi ne. Ban yadda da kai ba. Ko kaɗan.
To mene miki ne sanar da ni dan Allah kin jiya. Da ban san ki ba da wanga hali.
Rasu ya haka? Biki kana son yin magana ba?
Kwarai kuwa.
Ya kake hana shi?
A no, gudun kar ya saba namba ne, yasa ne ƙoƙarin hana shi.
Kunga, tunda Allah ya sa Bigi bai saba lamba ba, ku zo mu tafi.
A dakata, dakata. Yawa Bigi nawa. Zo nan, ai ka sani da kai ba ta ɓaci.
Gaskiya ne.
Tambayar ka nake so in.
Ina jin ki.
Wai dama Sarewa yana da ƙanwa ne?
Kwarai kuwa yana da ƙanwa. Halakin zuciya kin gansu a gefen gada.
Allah ya tona maka asiri. Kaga inda ya gan ku can daban, inda ni kuma na gan ku nan daban. To dama yau ne niyyar in nuna maka gidanmu. Ka faɗi jarabawa. Shikenan.
Sunanta Sajida. Budurwata ce. Ina matuƙar santa. Na kuma fahimci ita ma ta kamu da sona. Na bi duk yadda zan yi na gano gidansu. Ta toshe duk wata ƙofar da zan iya ganewa. Ta yi alkawari idan har na ci jarabawarta a ranar zan san gidansu. Ma'ana za ta nuna min gidansu. Ita ce nake burin ta zama matata. Haka muke kasancewa. Wata rana zaman lafiya, wata rana tashin hankali.
Ashe ma kana kusa kenan.
Wallahi ina kusa.
Yau wa ɗan ƙanina, ka san me nake so kai mu?
A'a.
Dan Allah ce fa ne zaka je kai mu.
To.
Ungo kuɗin nan. Ka je ka siyo min gyaɗar miya na 200. Alayyahu na 300. Amma dan Allah kai sauri, na riga da na ɗaura.
Ai sauri zan yi sosai. Kafin ki kyafta idan ki so 30 za ta gani na dawo anti.
To shikenan.
Sai na dawo.
Dan Allah ina jiran ka.
Wannan ita ce Anti Jamila, matar yayana. Ba ta son ganin ɓacin raina. Saɓanin mijinta, ba ya son ganin farin ciki na kwata-kwata.
Wannan shi ne yayana Idris, mijin Jamila. Baya ƙaunar ci gabana. Takun saƙa ne tsakanina da shi kawai. Waɗannan jikokin gidan ne, kuma yaran yayana ne. Sunan iyayenmu aka sawa biyu daga ciki, Hashim da Zainab. Amma muna kiransu da Abba da Ummi, sai kuma ɗayan muna kiransa da Ahmad. Makaranta zan kai su, saboda ni nake kai su kuma nake ɗauko su. Mun shaƙu da su matuƙa, ina ƙaunar su, ban san in ga abin da zai taɓa lafiyarsu ko kaɗan. Wannan ita ce mahaifiyata, Mama Zainab. Wannan dattijan mai karatun Alƙur'ani shi ne mahaifina, Baba Hashimu. Muna zaune cikin jin daɗi, kwanciyar hankali da cikakkiyar soyayya.
Barkanku da zuwa Ladies Accessories. Ladies Accessories gidan kwalliya. Ina ma abota kayan kwalliya, to zance ya ƙare. Muna sai da yaduddukan maza kama daga gezina, galila da duk wata shadda da ake nema. Muna da designers and Arabian perfumes. Muna da ashobe, sannan muna da takalma da jakunkunan hannu na amare da 'yan mata. Muna da casual veils, muna da lesuka kala daban-daban manya da ƙanana, sannan muna da abaya nau'i daban-daban. Haka zalika muna da kayan yara na ado iri daban-daban. Ladies Accessories gidan ƙawa da kwalliya. Muna nan adireshinmu a Manhattan Mall 2 Suite 1, lamba 35 Fourth Avenue, Gwarinpa, Abuja. Sannan za ku iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka. Mun gode, sai kun zo. Kada ku manta sunan Ladies Accessories. Sai kun zo, mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Togo, Senegal, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, ina masu fama da hawan jini, ciwon suga, ciwon koda, ciwon hanta. Ina masu fama da yara masu fama da sikila. Mace ne ko namiji, babba ko yaro. Sikila ta yi chronic, ana ƙara ma mutum jini duk wata ko da ruwa. Cibiyarmu mun tanada muku ingantattun maganinnuwa domin sa. Ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum maradin sababu habarda. Dukkan cuta da ciwo mafi akasari sanyi yakan haifar da shi. Sanyi ko mai riƙa baya back pain, ko na mara infection, ko na ƙashi rheumatism, ko na gwiwa joint pain, ko sanyin gonorrhea mai zuba farin ruwa ga maza ko mata. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato wasa da al'aura. Ku sani istimina'i yana kawowa matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, noƙewar gaba, saurin inzali da kuma rashin haifuwa. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko jinnu ko taɓarɓarewar al'amura fannin kasuwanci. Ina masu fama da matsalar ido, hakiya ko yana ko gilakoba. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin matsalar ku. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Cibiyar mu ta Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin sa, kuma ana sha a warke kwata-kwata daga cutar alfarmar manzon Allah. Ga masu neman babbar ofishinmu muna cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marina. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center ta kuce tamu ce. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya, sai kun zo.
Baba Salfi, Baba Salfi, Baba Salfi, yau rake ne.
Zamanin da muna da waƙoƙin da muke yi. Mai tafiyan Nana ko kai ne gizo gizo ɗan sarkin fadama mai tere dayyana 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 shigo ɗakin maka sha ruwa, ruwan ɗakin mu da sanyi kuma ya dama da farau farau da ya tsaba sakaɗin gushi.
Ya yantsi.
Ya?
Gaskiya ya kamata kai aure. Dan shekaru sun kama fa.
Ka san wani abu? Da a ce ni nake da tarin shekarunka, da yanzu ina da yara 5 ko 6. Amma kai gabaki ɗaya ba ka son ka ji ai maganar tsufa. Irin ku ne ake ce masu budurwar zuciya.
To barin ga muku. Ni nan da kuke gani na ba fa wasu shekaru nake da su masu yawa ba. Wannan farin gashin wannan baiwa ce daga Allah. Duka duka shekarun nawa guda nawa ne? Kawai dai ni Allah ya yi ni bai yankan da arhaba ya yi ni babba. Wani ɓule ne da ni ba. Kawai shi kenan. Ko ba gaskiya ba?
Nasara, nasara, nasara.
Bigi, ni fa wallahi in naji an ce ɓule ne, sai in zaci da kai ake wannan magana.
A gwara ni saurin girma na yi, kuma gwara ka kira ni na yi saurin girma da ka kira ni mai budurwar zuciya. Kai ka san ma'anar mai budurwar zuciya kuwa? Baɗa miji.
Wallahi yayi magana. Wallahi.
Kai saboda Allah dan sarewa kawai ya faɗi wannan maganar sai ka ɗauki maganar sa wata abin da za ka yi wannan magana?
Ƙwarai kuwa, tun ba yau ba haka kake shiga min hanci da kuɗin kake mun abubuwan da sai ka ga dama.
Wai ina hantsi yake?
Gani nan.
Tashi kawai za ka yi gwabza ya gane kai tsohon.
Billahi lazi kai hankali da kanka. Kula! Billahi lazi ka daina gani na lange-lange. Kar ka gani nan ɗan tsamurmuri wallahi ka bi ganin kankantar sauro ɗan iskan mutum ne bai bari yayi bacci. Kula! Kula bagi. Kai wallahi haka ban dariya.
Ai mana.
Aha. A buga mana.
To bigi ɗaya. A bigi fa ya kasa tashi. Biyu bigi. A bigi ya miƙe.
Sai amma mauje ka. Ba shi wuri ma.
Dan Allah ka tashi. In baka tashi ba ga nan sai raina ka Allah. Tashi da Allah.
Ba wannan bane. Ni ihun ne. Ka san wannan makogaro kamar salarsa titiri ta fashi.
Kana mammahuje ka a wurin nan.
Shi yasa.
Kai! Kai! Kun gana ku. Wannan rashin hankali ne. Kuna kallo za a kisan rai, kuna dariya.
Ba fa faɗa suke ba. Wasa suke yi. Kawai kaga ka warewa ka abinka.
Ka gana ka. Ba ni da hankali ne koko ni makaho ne. Eh? Au, au. An ki zuwa. Ba za a zo ba. Za mu ƙara haɗuwa da ku. An ƙi haurowa. Za mu ƙara haɗuwa da ku. Wallahi sai kun gane shayi ruwa ne. Marasa kunya kawai. Ni ɗin nan da kuke gani, ni ma ba kan wallasa ba ne. Shashashu kawai.
Hauro mana.
Ba za a hauro ba.
Ka hauro.
An kiya. An kiya.
Ikon Allah ke. Ya fi tsorata da gaske.
Wai kaga har na shi ka. Ko su biyo haka. Dan na gaggabje shi.
Bai kuwa.
Inda ya tsaya zaka iya dukan shi ne.
Allah, gaba shi zan
kai tsohon mutane ne ba. Selfie man.
Selfie, selfiness, selfie.
Shi fa wannan dattijan da ganin shi ka san masifaffe ne. Kuma a tunaninsa za mu duke shi.
Aha, ba Allah. Idan mu ba mu tare mai faɗa ba, ai bai kamata mu bugai ba. Su fa iyaye fa na kowa ne. Kuma mu a kullum nasara muke nema, ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
Yawa.
Ni fa malam Bigi, sai na kamar ka manta da maganar da hantsi ya gaya maka.
Wallahi wannan tsohon ne ma ni gaba ɗaya ɗauke min hankali. Me yasa ka ce min haka?
Ai ba ai haka.
A ta murmusa ka a wurin nan wallahi.
Ga mutum ne nan zuwa.
Yawwa, ga shawara. Ka san menene? Sajida dai tana son ka. Kawai irin halin nan ne dai nasu na mata. Daurewa za ka yi ka nuna mata da ka haƙura. Za ta shiga taitayinta da ganin za ta zo ta baka haƙuri.
Kai, anya kuwa? Ka san wani abu? Tufa mata lallaɓa su ake ana lallashin su. Kaga, ka ci gaba da lallaɓa abin kamalan Haladu kana lallashinta. Su masu hassada wa'inda ba su samu ba. Su ta bakin cikin su da ka gurguwa shawara.
Gaskiya ne. Aiko za a ci gaba da rena maka hankali. Shi mai magana har yanzu ina tasa budurwar. Wannan dalilin ne sa fa suka rena shi kuma suke gudun shi.
Sajida, ni kawai yanzu ba na son ki. Kawai ki je ki harkokinki, ni ma ki bar ni harkoki.
To sai mi in ka daina sona? In ban da kaddara ma me zan yi da kai? Ni na gode ma Allah ma da ban nuna maka gidanmu ba. Ku kalle ku. Ai irin ku ne ake kira da samarin shaho. Kai kuma sai ka ɗauki ƙanwarka ka bashi. Ita ce za ta yi daidai da irin halin shi, ba wai ni ba.
Yes! Kai, gaskiya shawarar ka ta yi. Allah kuwa, ka gani da nake son su rabu, yanzu ga nan cikin lokaci kalilan ka raba su. Malam Haladu, ka bi ta, ka je ka same ta, ka ce ba ka son ta, da kanta za ta baka haƙuri. Allah kuwa, je ka.
Ai shawara ce.
A'a, igiyar nan ashe ta tsinke, ai ba za ta kai ba. Barka ka dai, lafiya ina ta kiran wayarka, ina ta kiran wayarka, shiru. Na ce to Allah dai ya sa lafiya.
Wai kuwa aka shi. Ikon Allah. Amma dai Allah ya sa lafiya mama.
Lafiya kalau. Kuɗi ne yayanka ya bani. Na ce to ni me zan da su? Me zan da kuɗi? Ce bari in kira ka a waya ka zo kawai in baka ka je ka kashe ka sai abin da kake so ka ci.
Duk duniyar nan ba mai ƙaunata sai ke. Ke kaɗai ke ƙaunata, sauran fa ba sa ƙaunata.
Kaga mahaifinka na ƙaunarka, yayanka ma yana ƙaunarka, ni ma ina ƙaunarka.
To, amma dai mama me aka dafa?
Tuwo miyan kuka.
Eh?
Tuwo miyar kuka.
Yar gado fa kenan mama. Ba mu tuwo ai sai mutanen ƙauye da dai 'yan tsofaffi da dattijai, amma dai.
Ni kuma da nake cin tuwo miyar kuka ni dattijuwa ce dama ko?
A'a, fahimci abin ne mama yanzu. Zamanin nan an ɗan samu canji.
Gaskiya ne. To shi kenan. Sannu da zuwa. Sannu malam.
Shin kunni na ne koko me nake ji? Na ji ana ce ba za ka ci tuwo ba, tuwo na tsofaffi ne, na mutanen da ne.
Wato ba zai ci tuwo ba a nan gidan, shine kika ba shi kuɗi ya je ya sai abin da yake so ko? To, shiga gida.
Zainabu, wato har yanzu kunninki ba zai ji abin da nake gaya miki ba? Abubuwan da kike nuna ma Khalid ba fa so mini kike nuna mashi ba fa. Ba fa soyayya ba ne. A ce an yi tuwo a gidan nan ba zai ci tuwo ba, ki ɗauki kuɗi ki bashi ya je ya sai abin da yake so, wallahi ba soyayya ba ne. Hausawa sun ce ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka kuma duniya ta so shi.
Abubuwan da kike nuna ma Khalid ba soyayya kike nuna mai ba. Ba soyayya kike nuna mashi ba. An yi tuwo a gidan ba zai ci tuwo ba. Kin ba shi kuɗi ya je ya sai abin da yake so. Kin nuna mashi gatanci. To wannan abu da kike nuna mashi na shagwaba, na ya zama ya sangace sai abin da yake so ya yi a gidan nan, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta yaya za a ce yaro yana abin in Khalid ya lalace, ni da ke mun fi kowa baƙin ciki. In kuma Khalid ya gyaru, farin cikinmu ne. In kin rasa abin da za ki yi da kuɗi ne, ni ki ɗauko ki bani mana. Ina fama da yanda za a ci da gida, yanda za a samu rufin asiri, ke kina abin da kika ga dama a cikin gida. A kan me?
Yi haƙuri malam.
Nasara, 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 nasara. Sai ka jira za ka shi.
A'a. Ƙanina, ya na ganka a cikin wannan yanayin kuma me yake faruwa?
Ai komai ma ya faru, ni fa kawai aure zan yi.
Aure. Halin da yunwa ne.
Eh to, kusan haka ne, kuma da yake a gida yar gado aka yi. Ni kuma kin san faɗin nace yar gado rashin lafiya take sa.
To albishirinka, ni ma yau a cikin gidan nan ita ne. Ƙwarai da aniya.
Na fa gano gidan nan ba wani wanda yake ƙaunata, kowa so yake in mutu kawai ku huta.
Yau kuma?
Eh mana.
Kaga, jira ni dai ina zuwa.
Nasara, nasara, nasara abar nema. Nasara, nasara, nasara.
Arewa, ya ne hantsi? Bigi. Ras. Dama yanzu wurin ku zan je. Mu ƙarasa kawai majalisa.
A'a, a'a, a'a. Ƙanina, ina kuma za ka je bayan na ce maka ka jira ni ina zuwa?
Dama za mu je ne amma ba wani daɗewa za mu yi mu dawo ba ko?
A'a, anti wallahi gulmar ki muke yi.
Gulmata kuma?
Haba anti, kar ki ɗauki maganar wannan lusarin banzan. Ya za a yi mai gulmaki?
Haba kawo hantsi. Ka dube ni fa da kyau ka gani, ni fa ba ƙaramar yarinya ba ce.
Ni dai na lura wannan baiwan ma da Allah ya mun kawai hassada ake mun.
Idan ba ga tsoro ba kawo hantsi, kai dai kawai ka fito kai maganar da kake so ka yi.
Ga shawara, da zai yiwu kawai mu haƙura da mai tan mu ce.
Gaskiya ne, ai ka san sarewa da yake duk kafi su hankali. Kuma tafi kawai.
Ai wallahi gwara a tona kawai.
A'a, Bigi, matso ka ji kaji. Rabu da su. Kaga dakata. Zan baka abu mai daɗi don ni na san abin da ka fi so. Gaya min gulmata ta meye ake yi.
Anti gulmar da muke yi muddan ka ji kanshi a wannan layi. Na tabbatar ko mun tabbatar anti ce ta ɗaura abinci don duk layin nan ba wanda kake girki anti. Magana kenan.
Yanzu dai kana so ka gaya min duk wannan kace na shin da kuke dai akan sanwa ne.
Wannan gaskiya ne anti.
Nan aka fi aure. Ko kunya ba kwa ji. Ko kunya ba kwa ji. Dube ku riɗa-riɗan samari da ku. Masu jini a jika wanda ya kamata a ce yanzu